أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء، سيدنا ونبينا محمد، وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu ya fi mana, ya ba mu ikon gyarawa, ya nuna mana gaskiya duk inda take ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya duk inda take ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka, a gurguje cikin wannan lokaci zan ɗan yi ɗan tsokaci ne kaɗan, sa'annan na buɗe layin waya. Akwai waɗansu mutane waɗanda suke da'awar cewa su Alƙur'ani kawai suka yarda da shi, babu wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka yarda da shi, har sukan janyo waɗansu ayoyi cikin Alƙur'ani, wai Allah ya ce da wani hadisi ne za a yi imani bayan Alƙur'ani? Fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun. Wai da wani hadisi ne bayan shi Alƙur'ani za a yi imani? Wallahi tunda Allah ya halicce ni ban taɓa ganin ƙasur gumin jahili ba irin ɗan Kala Kato. Shi yasa daman ni a TikTok ba sa zuwa gidana. Akwai wanda na ci na rage, sai na gan shi a fejin Baba Suwai ya zo yin muƙabala, wanda tun a TikTok ni na ci na rage, wanda har yau akwai bashin da nake bin sa. Ya karanto wani hadisi cikin Bukhari, ya jingina fasikanci wa iyazu billahi, ya jingina lalata wa iyazu billahi, kalma mummuna ya jingina ta ga fiyayyen halitta, ya ce kuma a cikin wannan hadisin ne wanda abin da yake faruwa, hadisin ma bai iya fassara shi ba, hadisin ma bai iya fassara ba. Haka na ji shi ma ɗaya jahilin malamin nasu, fassarar hadisin ma bai iya ba shi ma, ballantana ma har ya kai zuwa ga sanin ma'anar hadisin, ballantana kuma har ya ce Imamul Bukhari shi ya jingina wannan abin ga fiyayyen halitta. Ni wayannan mutanen daman ni ba sai su zo wajena su tabbatar da aƙidar su ba. In kaga sun zo, to sai dai su zo su ta comment a gidana, amma ba dai in ɗauko su su zo a tattauna ba. Amma tunda na ga sun ɗan fara yawo, na ga kuma har suna ɗan leƙowa Facebook, to ba matsala, nan ɗin ma zan ba su dama, nan ma ɗin zan ba su dama. Wayannan mutanen ba sa sallah, wayannan mutanen ba sa sallah, kuma duk mutumin da baya sallah arne ne, duk mutumin da baya sallah arne ne. Idan na ritsa su, zaka ji irin kalolin sallolin da suke yi. Har yanzu ban ga ɗan Ƙur'ani zalla wanda ya zo gabana ya tabbatar da sallah suka yi ittifaki a waje ɗaya ba. To kaga hatta a asalin yanda ake sallah ma su karan kansu sun saba. Akwai wani tantirin jahili daga cikinsu da ya zo gidana, na ɗauko shi, muka zo, in zai sallah me yake cewa? Wai cewa yake bismillahi. Wallahi abin da ya ce kenan. Ba wai takbiratul ihrami yake ba fashi, a'a, wai bismillahi yake cewa.
Sai ka ga mutane, wato shi yasa ni ban taɓa ganin dabba da ya kai ɗan Ƙur'ani zalla ba, ban taɓa ganin jahili da ya kai ɗan Ƙur'ani zalla ba, ban taɓa ganin wawa da ya kai ɗan Ƙur'ani zalla ba, babu wallahi. Duk cikin mutane ni har yanzu ban gani ba. Har yau ni har yanzu ban gani ba. To in ba wawa ba, ta yaya za ka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai wa al'umma bayanin Alƙur'ani ba? Sannan a wannan lokaci ka ce wai kai malamin ka har tafsiri yake yi. Malamin ka ka yadda yayi bayanin Alƙur'ani, amma manzon Allah baka yadda yayi bayani ba. Malamin ka ka yadda yana da ɗalibai, kai ma kana daga cikin ɗaliban malamin ka, amma baka yadda Annabi Muhammad yana da malam wannan yana da ɗalibai ba. Dan Allah, in ba wawa ba, waye zai yi haka? In ba mahaukaci ba, yaya ne kai zaka ce kayi imani da wannan Alƙur'anin, amma kai ɗin baka san wane ne, suwaye suka tattara shi, duk baka yi imani da su ba? Sukutun guda ya sauko daga sama kawai ka tafke shi, kawai kai kake karantawa. Dole akwai silsila na waɗanda suka yi har ya kai zuwa gare ka. Shi yasa na ce ma wato babu mahaukaci wallahi jahili irin ɗan Kala Kato, irin ɗan Tatsine. Amma ba matsala, duk da cewa mune muku kallon jahilai wawaye, amma ƙila ku ce ba mu muku adalci ba. Kamata yi yanda muke tattaunawa da waɗansu da muke ganin sun karkace, kuma mu ba ku dama mu tattauna da ku. Shi yasa to na fara ba ku dama, shi yasa na fara ba ku dama a yau, kuma zan ci gaba da ba ku dama. Ni na ce ba kwa sallah, ni na ce ba kwa sallah, kuma duk mutumin da baya sallah kafiri ne. Da Allah in kuna sallah, ga number waya zan sa, da Allah ku zo ku gaya min yanda kuke wannan sallar. Dan Allah, ga number waya zan sa yanzu. Haka na ji an yi wa Masussuka tambaya, tunda cewa Allah ya faɗi thumma atummu siyama ila al-layl, to yaya kuma ɗaukan azumi ana yi ne daga ɓullowar alfijir har zuwa faɗuwar rana? Sai masa tambaya ya ce shi garinsu rana ba ta fitowa, sai su kwana nawa rana ba ta fito ba. Wai da yake Masussuka tantirin jahili ne, sai ya ɗauko aya da take ba da labarin ƙissa ta Ashabul Kahfi, wai da ita wai zai bashi wannan amsar, wai sai amfani wai da lokaci, sai su amfani da lokaci, wai sai janyo ƙissa fa ta Ashabul Kahfi. Dama akan azumi take bayani? Daman qissatu Ashabul Kahfi daman akan azumi take bayani? Shi yasa na ce ma wallahi babu dabba irin ɗan Tatsine, babu. Kaga aya fa ba fa akan azumi fa take bayani ba, sai dai cakuɗa ya ɗauko, wai ai gashi nan Allah ya ce ai kaza. Sai kuma gashi yana wani sharhi, wai ai tunda ai larura ce, wanda sharhin nan da yake yi babu shi a cikin Alƙur'ani. Shi ya yadda yayi wannan sharhin, amma bai yadda Annabi Muhammad yayi ba. To in ba wawa ba, yaushe zaka ce kai zaka yi wa mutane bayani, ka ce wanda aka saukar wa Alƙur'anin aka aiko shi bai yi bayani ba? Shi yasa na ce ma duk mai hankali mai tunani wallahi ba zai ba aqidar Ƙalaƙato ba, ba zai ba aqidar ɗan Tatsine ba. Wani ya ce min ba yawa fa suke yi ba, su ne daman sai 'ya'yan da suka haifa, sauran waɗanda aka kakkashe a yaƙin Mai Tatsine da waɗanda suka gudu, To su ne suka ringa haihuwar 'ya'ya. Shi yasa in ɗansu ya taso a gidansu, to daman aƙidar da zai yi kenan. Kaga fa abawahu kenan yuhawwidanihi aw yunassiranihi. Shine to sai ya ce ai ba yawa suke ba, su ne dai daga su sai 'ya'yansu. Saboda ba yanda za a yi kana da hankali, ba yanda za a yi kana da tunani, ba yanda za a yi ka san abin da kake kai ba jahili ba ne, wai ka bi wa'annan da sunan addini kake yi, babu. Shi yasa kada ka zaci cewa wai yawa suke su da 'ya'yansu ne, dan in ba mahaukaci wallahi ba mai yarda da wannan aƙida. Amma ba matsala, tsayin sa muku number waya da Allah ku yi mana kiransu, dan Allah ku zo in ba ku dama, ku zo in ba ku dama dan Allah ku kare aƙidar ku, ku zo in ba ku dama. Ka ganni nan ni wallahi in na samu wani wanda yake kan wata aƙida ya zo yana sukar aƙida ta, ya ce ni in zo na kara aƙida ta, kaga ban sa muku wannan ba fa, a'a kawai ca ne ku zo ku gaya mana yanda kuke sallah, ba kwa sallah. Kaga abu ne mai sauƙi, yanda kuke sallah ba kwa sallah, ku zo ku gaya mana yanda kuke sallah. Wannan dama ne. Ka ina ma zan samu irin wannan dama a ce wani ni ya zo ya bani. Kaga ai ban dabaibaye ka da wani abu ba, a'a zo ka faɗi yanda kake sallah kawai shikenan fa, simple. Ni yanzu in ka ce min in zo in faɗi yanda nake sallah, zan zo da ayoyi da hadisai in ma bayani. To kai ma da kace kai ma kana bin Qur'ani kawai, wanda baka yadda da wani littafi ba bayan Alƙur'ani, duk tatsuniyoyi ne, to kai ma zo ka gaya mana yanda kake sallah. Allah da ya ce ai sallah, kuma Annabi Muhammad ya yi sallah, sahabbai su ma sun yi sallah. To da Allah kaka suka yi sallah, yaya ne suka yi, zo ka gaya mana. Shi yasa ga number waya nan nasa, da Allah in ka san wani ɗan Ƙur'ani zalla, da Allah ka ce ya kira ta WhatsApp kawai ake kira ba direct ba, wannan number da ka ganta. Da Allah ku gayyato mana ƴan Ƙur'ani zalla, ƴan Kala Kato, ƴan tatsine, su zo su gaya mana yanda suke sallah dan Allah. Su zo su gaya mana yanda suke sallah. Ƴan Kala Kato, ƴan tatsine, jikokin Marwa mai tatsine, dan Allah ku zo ku gaya mana inda kuke sallah. Wallahi zan ba ku dama. Ku zo ku gaya mana inda kuke sallah, ga number waya nan dan Allah. In dai da gaske kun yi imani da wannan aƙidar taku, in dai da gaske wannan aƙidar taku kuna da hujjojin kare ta, dan Allah ga Alkanawi a zaune, ku zo ku gaya mana yanda kuke sallah dan Allah. Kai a ringa haɗa ku da Allah, ku da aƙidar ku, ku da za ku so ma a gayyato ku, ku zo ku yi bayanin ta, amma sai an haɗa ku da Allah. Ina ma ni aka ba wannan dama, ina ma ni aka ba wannan dama aka ce in zo in yi bayani game da aƙidata, da ka ji bayanai. Kai, ina ma ni aka ba wannan dama. Dan Allah ƴan Kala Kato, dan Allah ƴan tatsini, dan Allah ƴan Ƙur'ani zalla, ku zo ku gaya mana yanda kuke sallah. Ba kwa sallah wallahi, ba kwa yi. In kuma kuna yi, ga dama ku zo ku yi bayanin yanda kuke yi. Ina ma ni ne aka ba wannan dama. Kai garaɓasa kenan. Ba wanda fa yayi kira fa, sai wani na ga yayi kira, kai ɗan Ƙur'ani zalla ne kuwa? Garaɓasa eh ta faɗi ga shashiya. Ƴan Ƙur'ani, ƴan Ƙur'ani, ku zo ku gaya mana yanda kuke sallah, ta faɗi ga shashiya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
Akramaka Allah, ya gida?
Eh, alhamdulillah, malam.
Na'am.
Eh, wato malam, wayannan mutane da ake kiransu da 'yan tatsi ne ko 'yan Kala Kato. Wato mutanen nan, kamar yadda ka faɗa, gaskiya ni ban taɓa ganin mutum wato tantirin tukururu mai fundun-fundun, kayi nan, kayi nan, kayi nan, kai kaɗai, ka bugo kanka nan, ka bugo kanka nan, wanda bai san ma inda ya ba shi da direction, wala kamar wayannan mutanen ba, malam. Malam, mutanen nan fa da kake ganin su, kowa akwai kalan yadda yake sallah, yadda ta mishi. Kuma gaba ɗayansu sun ce wai Qur'ani suke bi. To ya za a yi kuna bin Qur'ani ɗaya, amma kowa yana sallah ne yadda ya fahimci Qur'anin, kuma kun ce a cikin Alƙur'ani ko ga sallah? Mala, ko wanda yake tsayawa fa, tsayawa kawai zai yi kawai, shi kenan sai ya tafi wa yayi sallah.
Haka ne. Akwai su, sai ka ji ya ce ma ai Allah ya yi wa qumu lillahi.
Qanitin.
Wa qumu lillahi qanitina.
To Akwai kuma wanda su wato in za su yi ruku'u kawai kneel down suke yi.
Akwai su.
Kneel down shine ruku'un, kawai sai su tafi sujjada, sai su taso, shikenan an gama sallah.
Shi yasa duk ba matsala. Kowace irin kala suke yi, su zo nan su gaya mana kowace irin kala ce, na ba su dama.
To Eh, masussuka, malam, masussuka da shi da ɗan gungu, ai su ne jigwa. Sallar su yadda kaga sallar hadisi haka suke yin ta. To akwai
A akar maka lawo ba su dai kana ji, ai yanzu kira za su iya cewa kai musu sharri, ka gane cewa ba haka suke sallah ba, amma ka ba su su kira, ka ba su su kira.
To ai malam, Yanzu da ai na ji ka kira masussuka, wallahi sun cire su, su ce ba dan Qur'ani ba ne, shi ma dan hadisi ne, ai ba cikin su.
Ba matsala, kana ji, yanzu dai su zo su yi mana bayanin yadda suke sallar. Wallahi dama zan ba
To Allah ya kawo su. Allah ya kawo su.
Dama free. Kai dai ka san ni yanzu in ni ne aka bani wannan dama, ai da tuni na faɗo ba, amma bani ba, ina shigowa ballantana an bani.
Allah ya kawo. Akwai abun faɗan ne, malam, in kana da hujja kan tsoron me zaka ji?
To yan Qur'ani.
A'a malam, yan Kala Kato.
A'a, wai ai kana ji, saboda tattaunawa ce ai ban musu haka saboda kada su ce ko zagin su aka yi ba su yan Qur'ani din.
Wallahi malam, su kansu suna kiran kansu yan tatsi ne, saboda ai sun ce su ɗaliban mai tatsi ne.
To dai babu matsala dai, gashi su zo su yi mana bayani yanda suke sallah.
To su zo, Muna jiran su, Allah ya kawo su, muna jiran su.
Yanda suke sallah, yanda kuke sallah, yanda kuke sallah. Kai, ina ma ni ne na samu wannan dama a buɗe wani feji a ce in zo in yi bayani. Kai, wannan bayanin kuma in ba ku zo ba a yanzu, zan sake ba ku lokaci, ku zo ku yi mana bayanin yanda kuke sallah. Kawai shine yanda kuke sallah. Kana da awon musulunci amma ba za ka iya zuwa ka yi bayanin yanda kake sallah ba. Kana da awon musulunci, anya ku kai musulmi ne? Anya ku kai musulmi ne? Kana sallah fa, kawai zo kai bayanin yanda kake sallah ɗin. Anya ku kai musulmi ne? Anya kuwa? In kana da hankali ya kamata ka gane tun yanzu ka babbata, tun yanzu ka bar wannan. Wani addini kake daban, musulunci daban. In kuma musulunci kake, ai musulunci ya ce ai sallah, to kai kaka kake yi? Kai kaka kake yi? Zo ka gaya mana yanda kake sallah. Ga namba nan na waya fa na sa fa, ga ta nan, 070 68 68 98 88. Zo ku yi bayanin yanda kuke sallah, shikenan fa kawai. Wallahi in ni ne masussuka, wallahi sai na bugo na yi wa Alkanawi bayani. Wallahi in ni ne ɗan gungu, wallahi sai na bugo na yi wa Alkanawi bayani. In samu wannan dama a ce in zo in yi bayanin yanda nake sallah.
Sallah fa, wanda daga cikin arkanul Islam na biyu shine sallah, bayan shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, sai kuma iqamus sala, tsaye da sallah. Sallah fa shine rukuni na biyu daga cikin arkanul Islam. To yaya kuke yin ta? Yan Kala Kato, dan Allah ku zo, ko da ke na ce a ringa a baku sunan yan Qur'ani zalla, da Allah ku zo ku yi mana bayanin yanda kuke sallah. Yanda kuke sallah, ku zo ku yi mana bayani da Allah yanda kuke sallah. Ku zo ku yi mana bayanin yanda kuke sallah. Kai, kaga inda a ce ahli sunna ne, a ce wani ɗan bid'a ya zauna ya ringa neman malama na sunna ko ɗalibai na sunna su zo su yi bayanin yanda aƙidar su take, wallahi da tuni daga cikin ɗalibai mabiya sun ɗau nambar wani malami da suka sani ko wani ɗalibi sun doka masa, sun ce to gashi fa an ce a zo a yi bayanin aƙidar mu, ko da a ce masu sauraron ba za su iya ba. Sunna gidan hujja. Da Allah kuma ƴan Kala Kato, da Allah ku buga wani shehun ku waya ku ce ya bugo ga Alkanawi a zaune. Kawai cewa yi zai ba da lokaci su zo su yi bayanin yadda suke sallah. Kawai fa abin da za a yi kenan. Ku yi bayanin yadda kuke sallah, ƙaƙa kuke, ku zo ku yi bayani. Garaɓasa. Ta ina ma ni ne na samu wannan garaɓasar? Kai, yanda ake sallah kawai zan yi bayani. In dai ina yi, shi yasa muka ce ba kwa yi. Da Allah, da Allah, dan Allah ku zo ku yi bayanin yanda kuke sallah, ƴan Kala Kato. Dan Allah ku zo ku yi bayanin yanda kuke sallah. Ga number waya nan 07068689888, yanda kuke sallah kawai. Ta ina ma ni ne na samu wannan damar, yanda nake sallah in zo in yi bayani, wallahi da gudu zan zo na yi. Yanda nake sallah, ga dama an bani, yanda nake sallah zan zo na yi bayani. Kai, wallahi daga wannan zaman ma ya kamata ku san cewa addinin ƙarya kuke. In dai har na tashi ba ku zo kun yi bayanin yanda kuke sallah ba ko, to wallahi bai kamata ma ku zo social media ku ƙara yin bayanin addinin ku ba. In dai na tashi kenan jahilai kuke tarawa da wawaye ku ringa gaya musu wannan abubuwan da kuke faɗi kenan. In ba haka ba, ga dama an ba ku, ku zo ku yi bayanin yadda kuke sallah. Ah, ina ma ni ne na samu wannan damar. ‘Yan tatsi ne, ku zo ku yi bayanin yadda kuke sallah. A ‘yan Kala Kato, jikokin Marwa Mai Tatsi ne, ku zo ku yi bayanin yadda kuke sallah. A dan Allah ku zo ku yi bayanin yadda kuke sallah. In ba ku zo ba ma, da daddare zan ƙara zuwa. Ku zo ku yi bayanin yadda kuke sallan nan. Eh, dan mu tabbata kuma musulmai ne. Amma yanzu kafirai muke muku kallo, dan duk wanda baya sallah kafiri ne. Duk wanda baya sallah kafiri ne. Da haka kuma idan kuna yi, ku zo ku yi mana bayani, ku tabbatar da musuluncin ku. Har yanzu fa ba ɗaya fa da ya kira har yanzu. Wai da Allah an ga nambar da na rubuta ne a nan? Tsana ƙara rubuta ta 070 68 68 98 88. Ga ta nan na kafe ta, tsaya in kafe ta. Ga ta nan. Wai ba a ga nambar da na rubuta ba ne? 070 68 68 98 88.
Ta WhatsApp ake kira kuma. Ga number nan. Da Allah ba a ganin number da na rubuta, kasu ce ba a sa number ba. Kawai kiran su ake amma ba a ba su hanyar zuwa ba. Har yanzu fa ba wanda fa ya kira fa. Ku zo ku yi bayani kawai, ku yi bayanin yadda kuke sallah ne. Shi kenan kawai, shine topic ɗin. Yaya kuke yi? Ku zo ku yi bayani, al'umma su tabbatar da kuna sallah. Kuna ina ne? Yanzu haka za ku kunyata tun a nan ma. In dai har na tashi ba ku zo ba ko, to wallahi kamata ya kada wani jahili ya je ya ƙara surutu a gefe. In dai na tashi ba ku zo ba, kada wani masussuka ko ɗan gungun ya je ya ringa shirme a gaban jahilai. In dai na tashi ba ku bugo ba, ku zo ku yi bayanin yadda kuke sallah kawai, shine fa simple. Kai, daɗin sunna kenan. Ina ma ni ne na samu wannan dama, wallahi zan yi sukuwa iya sukuwa in zo in yi bayanin yadda nake sallah. Tab. Ina ma ni ne na samu wannan. Wallahi da ni na samu wannan, da tuni ka gani na fara aiki da abin da na samu. Amma ba matsala, tsayan dan baku dama, kila cikin ɗalibanku da suke bibiyan mu. Eh, da Allah ku zo ku yi bayanin yadda kuke sallah. Ku zo ku yi bayanin yadda kuke sallah. Ku zo ku yi bayanin yadda kuke sallah. Eh, babu wani wannan gashi a comment ana cewa wai fa ba za ku zo ba. A addinin ƙarya ne kuke yi kenan dama. Ba za ku zo ba. Ku zo ku yi bayanin yadda kuke sallah kawai, shikenan fa. A comment ana cewa wai ba za ku zo ba. Yaran ɗan gungu, ko ya zo ko ku zo, ko ya yo aiki, ku zo ku yi bayanin yadda kuke sallah. Yaran ɗan gungu, ku zo ku yi bayanin yadda kuke sallah a gaban Alkanawi. Ko dai wawaye kuke tara ku yi musu bayanin yadda kuke sallah, ba kwa zuwa gaban ɗalibai ku yi bayani. Ina ma ni ne na samu wannan damar a ce in zo in yi bayanin yadda nake sallah. Kai, da ka ji hujjoji. Addinin ku ba hujja dama. Eh, addinin ku ba hujja, yi kuke kawai. Yaran ɗan gungu, ko ya zo ko ku zo, yanda kuke sallah muke so mu ji. Kaji wani Munir Abubakar ya ce ƙur'ani kaɗai kaɗai ne gaskiya. Da Allah ku sa masa number waya, bugo ta WhatsApp ake kira. Zo kai bayanin yanda kake sallah, tsaya in sa ma kai kai kaɗai. Ga wani nan sun fara bayyana kansu. Ga wani nan, da Allah hauro. Na sa ma number, ga kanan. Na yi ma comment da number, na sa ma number, kun gani, kowa ya gani. In dai da gaske ka yi imani, ka hau. Ka hau da Allah, ta WhatsApp ake kira. Ta WhatsApp ake kira, ina jiran ka. Ina jiran ka da Allah ka hauro. Ka gaskiya ɗan Kala Kato, wallahi kun ji kunya. Ga wani nan ma sun fara bayyana, da har zan tashi. Wallahi da har zan tashi, amma sun fara comment. Kai, amma gaskiya kun yi asara yaran ɗan gungu. Bai koya muku hujjojin da za ku kare aƙidar ku ba. Kawai surutu dama ya zauna yake muku. Ku zo, ga dama ta samu a gaban Alkanawi. Daman taron jahilai ne ku. To tsaya in yi wannan ɗinku, ku daina min surutu da rubutu.
Gaskiya ya kamata a ce in wannan ɗinku, ni ban sa ku yi min comment ba, cewa ne ku bugo ga number waya nan na yi shiru in ba ku dama ku yi min bayanin yadda kuke sallah a matsayinku na yaran ɗan gungu. Eh, ku irin wannan daman ai ko a coci aka ba ku kwa karɓe ta. Wallahi ni ko a coci aka bani dama ga wani abu na addini na in je in yi bayani, wallahi na je na yi. Saboda ta yiwu a cocin ko da waɗanda suka gayyace ni ba su karɓi gaskiya ba, to cikin waɗanda suka zo kallo a cocin ai na ja musu mutane sa fahimce ni sa karɓi gaskiya ɗin. Amma kuna nan gashi wannan gidan kuma za ku ce fa kuna sallah, amma ku zo ku yi bayanin yanda kuke sallah ɗin ya gagara, sai rubutu kuke a comment. Wato wannan ne ya tabbata kenan lallai yanda muke faɗi babu jahili da kiki irin ɗan ƙalaƙato haka yake. Babu summun bukumun umuyin fahum la yarji'una irin ɗan ƙalaƙato kenan. Ashe abin da muke faɗi haka ne. Kuna ji an ce ku zo ku yi bayanin yadda kuke sallah, in ba wawa ba kuma ka ci gaba da bin abin ba za ka iya karewa ba. In ba soko ba an ce ka zo ka yi bayani ka kasa kuma ka ci gaba da bi. Yawa ga wani nan yayi kira. Jama'a ku ɗan yi haƙuri da Allah, ga wani nan yayi kira, Allah isa yana daga ciki. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da ya wajen.
Yawa lafiya, alhamdulillah malam. An wuni lafiya?
Alhamdulillah, kana daga cikin su ne?
A ba wai ina daga cikin su ba, ni ne ma ina yarda da hadisai da Qur'ani mai girma. To amma abin da nake ni kamar fa ina gani kamar fa kuna irin fada da Qur'ani. An ce akwai Qur'ani a cikin Alqur'ani akwai komai da komai, kuma yanzu kun zo kuna ta ce babu ne koya. Shine abin da nake son tambaya. Kuna nufin a cikin Alqur'ani babu kenan?
Kana ji?
Ba komai yake da Qur'ani shi ba, dama akwai wani abu da babu a cikin Alqur'ani ne?
Kana ji?
Eh.
Ai abin da muke tambaya, ai akwai shi a cikin Alƙur'ani, sallah ko?
Eh.
Ai shi Alƙur'ani, kana ji, idan ka fahimce shi kamar formula yake bayarwa, dalili ne ijimali. Ka gane? Shi Alƙur'ani Formula yake bayarwa.
Na gane.
Ai ka san amas ma formula ake baka ko?
Haka.
Yawwa, to don haka manzana sallama sai yayi bayanai na dunkulallun abin da ke cikin Alƙur'ani. Kai yanzu ai akwai sallah a cikin Alƙur'ani ko?
Haka ne, akwai.
Ni ma na yadda akwai ko?
Haka ne, akwai, na yarda.
To da Allah kai ɗin zaƙulo mana sallah ɗin a cikin Alƙur'ani, yaya ne ake yin ta?
A to akramaka Allah, gaskiya ni ai ban kai malami da zan zakulo ba, amma
Amma kake sallar?
Kuma akwai abu na biyu.
Kai yanzu kana sallah ko ba ka yi? A tsaya da Allah, tsaya da Allah. Kai yanzu kana sallah ko ba ka yi?
Ai, ina sallah, akramaka Allah, ina sallah, alhamdulillah.
Kana sallah amma kuma ba za ka iya bayanin sallar taka ba?
A'a, wai babu, ba wai har yanzu kai baka fahimce ni ba.
A'a, da Allah kaga, a'a, na fahimce ka sarai, dan Qur'ani zalla ne kai ma.
Wallahi na yarda da hadisai.
A'a, Kaga kakkai wannan, ai kana ji, na fahimce ka sarai, ni ɗin nan ina da ganewa.
amma ni tambaya na yi.
Yanzu dai kana sallah ko baka sallah?
Malam, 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 wallahi tallahi na yarda da hadisai.
A'a, kana ji, su ma haka suke cewa. Su ma ai suna cewa haka, tsaya da Allah, kana ji, suna cewa ai haka, duk irin wannan yaudarar nan duk mun gane.
Babu su.
Yanzu dai kana ji, za ka iya bayanin sallah cikin Alƙur'ani ko ba za ka iya ba?
Ba zan iya ba.
To sai an jima. Eh, ta nan, ta wannan ƙofar kuma suka shigo. Kai, kaji, daga tambaya guda ɗaya da ya na gane shi ma ɗan tatsinan ne.
Wai ka ji fa, wai an ce Alƙur'ani akwai komai, kai yanzu da ka zauna kana nufin kenan babu komai ɗin? A daman mun ce babu sallah cikin Alƙur'ani mun nemo ma? Ai mu ma ba mu ce babu sallah cikin Alƙur'ani ba. Da haka akwai sallah cikin Alƙur'ani ko kuma muna yin ta. Kuma kun ce akwai sallah cikin Alƙur'ani ko kuma kuna yin ta ko? To zo ku yi bayanin ta ƙaƙa ake yin ta. Kaga tunda fa kace ba za ka iya ba, kan ma kai kira, naga yana kira, ka faɗi gaskiya. Dan da ka wahal da ni ka kutsa wani wajen, kalmar jahilci zan ɗora ma. Amma yanzu da kai kace min kai ɗin ba ka da sani, to kai malami nake kallon ka ba. Saboda jahilci ma shine ka kutsa inda baka da ilimi kai wani bayani saɓanin yanda abin yake, shine jahilci. Wal jahlu qul tasawwuru shay'i ala khilafi wasfihi alladhi bihi ala. An gane? Kaga shine tasawwuru shay'i ala khilafi ma huwa alayhi. Shi yasa gwara ka tafi kawai, muna girmama juna. Yaran ƴan gungu, ku zo, ɗayan ku dai ya hauro ya kasa. Yaran ɗan gungu, ku zo ku yi mana bayanin yanda kuke sallah. Wallahi inni ne ko daga yau inni na bar wannan shirman, inni ne daga yau. A ba da dama a ci a zo a yi bayani. Bayani fa kawai yanda ake sallah aka nema. Aka ba ku dama ku zo ku yi bayanin yanda kuke sallah. Shine fa simple question. Ka ina ma ni ne na samu wannan garaɓasa kenan. In yi bayanin yanda nake sallah kawai sai ya gagara. Kawai in yi bayanin yanda nake sallah. Da Allah ku bugo ga number waya nan, zan ƙara maimaitawa. 070, afwan, ban ma sa ta wannan daidai ba. Kaga fa kai fa ba zan ƙara ɗaukar ka ba fa. Kai ba zan ƙara ɗaukar ka ba. Shi yasa ma in ma za ma ka wannan ma ka tafi, kai dai ba zan ƙara ɗaukar ka ba. Eh, ba zan ƙara ɗaukar ka ba kai. Da haka ka je ka kira ɗan gungu. Eh, ka je ka kira ɗan gungu, ka ce ga Alkanawi nan ya ce a zo a yi bayanin yadda ake sallah. Eh, ka je ka kira ɗan gungu. Eh, ka je ka kira ɗan gungu. Kai ba zan ɗauke ka ba tunda ka gaya min gaskiya, ka ce kai jahili ne. To ya za ka ce kai jahili ne kuma in ci gaba da baka dama? ‘Yan Ƙur'ani zalla fa, kuna gidan nan fa. Yaran ɗan gungu, kuna gidan nan fa, ina kallon ku kuna ta rubutu fa. Yaran ɗan gungu, ku zo ku yi bayanin addininku, yadda kuke sallah a cikin addininku. Yaran ɗan gungu, na tabbata kuna da nambobin ɗan gungu waɗanda suke mun comment ɗin nan. Na tabbata kuna da nambobin ɗan gungu. Wallahi inni ne kiransa zan yi in ce ga Alkanawi can ya kasa ya tsare, ya ce gashi ya ba da dama a zo a yi bayanin yadda ake sallah. Wallahi inni ne kiran ɗan gungun zan yi. Ku zo ku yi bayanin yadda kuke sallah fa kawai. Wannan dama, irin wannan dama mai kyau, ina ma ni ne na samu wannan dama. Wani wanda yake kan ɓata ya ce min in zo in yi bayanin shari'a, kuma wannan yana da mabiya fa. Ko da shi ina ganin ba zai karɓa ba, cikin mabiyan nasa wani ya karɓa, wani ya gane. Amma ɗan Ƙur'ani zalla, yaron ɗan gungu, ka ƙi zuwa gaban Alkanawi ka yi bayanin yadda kake sallah. Ai in dai ba dabba ba ne kai, in dai ba daƙiƙi ba ne kai, to wallahi daga yau ka bar aƙidar, tunda dai ba za ka iya bayanin ta ba. A ba ku dama, a ba ku dama, a ba ku dama, amma ku zo ku kasa karewa. A ba ku dama.
Yaran ɗan gungu, ku zo ku yi bayanin yadda kuke sallah. Ga dama daga Alkanawi. Ku zo ku yi bayanin yadda kuke sallah. Ga dama daga Alkanawi. In kuma ba kwa yi, ku gaya mana, ku ce ba kwa sallah. Kaga in kuka ce ba kwa sallah, to dama akwai hukuncin da za mu ba ku. Kaga ashe ƙaryar bin Ƙur'ani kuke yi, tunda Alƙur'ani ya ce ai sallar ai. Alƙur'anin ya ce ai sallah. Simple question. Wallahi ina ma ni ne aka ba wannan dama, aka ce in zo in yi bayanin yadda ake sallah. To ga wani nan. Yawwa, kai, Allah ya sa wannan ɗan ƙur'aniyu ne. Ga wani nan Abubakar, ina jin shi yake ta comment. Kai Abubakar, na ji daɗin kiranka. Ku ɗan bari da Allah. Kai Abubakar, na ji daɗin kiranka. Ku bari in yi kiransa da kaina. Kai Abubakar, na ji daɗin kiranka. To, yaran ɗan gungu, ku zo ku yi bayanin yadda kuke sallah. Ga dama ta samu. Wala in ni ne, ko a coci aka ce na zo na yi bayanin addini na, wallahi za ni. Don ko fasto ɗin bai karɓi addinin ba, to daga cikin mabiya sa karɓa. Abubakar, Abubakar fa ina jin fa tayu ɗan ƙur'ani ne kai. Gashi kuma ina kiranka da Allah, da Allah Abubakar, ka zo kai bayani yadda kuke sallah. To ka ƙara kira, an kai kira na ɗauka. Zan sake ba ku daman nan ai. Eh, ku zo ku yi bayanin yadda kuke sallah. Ka kamata ya fi in fara muku daga kalmar shahada, ku yi mana bayanin kaka ake shiga musulunci. Eh, amma sai na tsallake ma, dan cikin arkanul Islam ai dole kalimatu tauhid da ita ake shiga musulunci, ko kaka ake shiga cikin musulunci a cikin Qur'ani zalla. Yaran ɗan gungu, in mutum ya zo ya ce yana so ya musulunta, kaka za ku yi masa ku a addininku? Akwai wannan fa. To amma saboda na san wannan ba za ku iya ba, sai na tsallake shi, na ce ku zo ku yi bayanin yadda kuke sallah. Eh, na san ba za ku iya wannan ba. In mutum ya zo ya ce zai shiga addinin musulunci, me za ku yi masa? To saboda kada in ba ku tambaya mai tsauri, sai na ce a batta, ga abin da kuke yi kullun yau da gobe shine sallah, kuma akwai ta cikin Alkur'ani. To yaya kuke yin ta? Da Allah ku bugo, yaran ɗan gungu. Kai, ina ma ni ne in samu wannan dama, wani ya zauna ya ce in zo in yi bayanin addini na. Kaji yanda ake bayani. Wallahi da kaji ana ƙoƙarin bugowa ta ko'ina. Ai waya biyu zan samu ne ta bugawa, in bai ɗau wannan ba na ɗau wancan. Da Allah, da Allah ku bugo, yaran ɗan gungu. Idan na ga wayar ta motsa, har daɗi nake ji cewa ga yaran ɗan gungu sun bugo. Da Allah yaran ɗan gungu ku bugo, da Allah. Yaran ɗan gungu, da Allah ku bugo. Da Allah ku bugo.
To ga wani nan. A kai fa ba ɗan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ji kan malam.
Kai ma Allah ya ji kanka. Malam Sabi'u Mande, ya gida?
Malam Allah. Alhamdulillah malam, ya ibada, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah.
To malam, Allah ya kare kiyaye mana.
To kai ma Allah ya kiyaye ka.
Amin malam. Wato malam, abin da yake bani mamaki da yan Qur'ani zallan nan shine kwata-kwata aqidar su ta ci karo da addinin musulunci. Suna cewa su musulmai ne, amma ni wallahi da nake kallon su bane musu kallon musulmai. Ya za a ce a yi musulunci kuma a ce musuluncin da za a yi Annabi Muhammadu bai da tacewa a cikinsa?
Kai.
Tsakani fa da Allah malam, a ce musulunci ake kuma Annabi Muhammadu bai ta cewa a cikin wannan musulunci. Yanzu ina son ma kwanakin baya musu suka yake karatu, na yi ta kira, na yi ta kira, sai an ɗauka sai a ki magana, sai an ɗauka sai a ki magana. Ni ina son dama in musu wata tambaya ce guda ɗaya malam.
Amma Malam Sabi'u Mande, to Da ka ban musu tambayar da muka yi kai, kada abin ya yi musu yawa, yanda suke sallah za su yi mana bayani kawai.
Na'am. Malam, ba za su iya ba fa. Ai ba ɗan Qur'ani zallan da zai maka bayani yadda yake sallah, wallahi ba su isa ba. Ba sa sallah ai. Ai ko sun ce suna sallah, in dai sallah za su yi wadda Qur'ani kaɗai ya kawo, ba wadda Annabi Muhammadu ya yi sahabbai suka ruwaito ba, wallahi ba sallah suke yi ba. Ba sa sallah malam.
To.
Eh, kariya suke yi.
Ga mu nan dai muna jira.
Ba za su kira wa malam, ai sun san ka. Ba za su kira wa malam. Yau Alkanawi, Allah ya kara maka girma malam, yan Tijjaniya ma sun kare da kai, bari yan kala katu. Malam, Allah ya tsare ka, Allah ya tashe ka lafiya.
Amin amin, jazakumullahu khairan.
Amin.
To, ‘yan ƙur'ani, gani fa ina zaune ga Alkanawi, yadda kuke sallah kawai muke so fa. Kai, wallahi in ni na samu wannan damar da kaji yanda ake bayanai. Kawai in yi bayanin yanda nake sallah. Kawai, kai akwai garaɓasa topic ma da ta kai irin wannan. Yau. Kai. Dan Allah idan ba za ku zo ba in tashi. Wallahi in ni ne daga yau na bar wannan abin. Ka gansu fa a nan fa. Ka gansu a comment fa suna ta rubutu. Ga number waya. To ga wani nan fa, tsaya mu gani, ga wani nan. Yawwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkanka dai, ya gida?
Yawa, barka da warhaka.
To barka da an wuni lafiya.
Alhamdulillah. Na ga bidiyon ka live kana yi.
Eh sosai kuwa, gani ma a zaune.
Masha Allah. To ni abin da nake so ma magana a kansa shine.
A kai abin da kake so ka yi magana ko wanda muke so a yi magana a kai kake so ka yi bayani?
Da dai ake tattauna topic ɗin da ake magana a kansa.
To kai ɗan me kai?
Ina kai ka yarda da
A'a, ɗan me kai? To ai gwara ai mu ji ɗan me kai. Ku sai ku ringa ɓoye ɓoye. Ɗan me kai?
Kai ɗan me?
Ni ahli sunna ne ni.
Ahli sunna ne kai?
Eh, kai ɗan me?
To
Ni musulmi ne bisa aqidar Ahlus Sunna.
A tsaya da Allah, tsaya da Allah, tsaya da Allah, ba matsala. Kai musulmi ne wanda ka yadda da Alƙur'ani kawai ko?
Ni musulmi ne. Na yadda da Alqur'ani.
A'a.
Ka kuma yadda da
Tsaya da Allah, tsaya da Allah, tsaya da Allah, tsaya da Allah. Ni ma ai na yadda da Alƙur'ani, amma abin da nake ma bayani, kai musulmi ne kawai wanda ya yadda da Alƙur'ani kaɗai, haka kake so ka ce?
Ba wannan nake so na ma magana ba. Ni Ahlus, kai Ahlus Sunna ne kace, kai Ahlus Sunna ne.
A to kana ji, eh to ni ka san wani abu, to dan yi afuwan da Allah, to ba irin ku ai muke nema ba, mu yaran ɗan gungu muke nema. In kuma ɗan gungu malamin ka ne to.
Eh, ka saurare ni ai shi a madadin sa, ka saurare ni.
Tsaya da Allah. Ai ba yanda za in saurare ka ban san waye kai ba.
Ah, in ba to a to ai ka rinka ba da amsa kai ma. Ka yadda ai ba.
Wane ne kai? Waye kai? Kai, gaskiya daga nan ma ya kamata, kana ji, wallahi ya kamata ma ko Allah ku san cewa addinin ƙarya kuke yi.
Yanzu da kace kai, yanzu da kace annabinka ka ce yana fitsari a tsaye, ka ce iyayensa ƴan wuta.
Ai ka ji wani abu kuma, ai ka ji wani abu, ai ka ji wani abu. Kana ji?
Kai annabinka ka ce
Kana ji?
Ka ce iyayensa ƴan wuta. Ka ce iyayensa ƴan wuta.
Wato ina ganin abin da ke faruwa a nan ma kaga an ci nasara. Wato wannan ɗan tatsina ne shi ma, amma kaga yana ɓoye aƙidar saboda ya san mummuna ce. Daga an ce su bayanin yadda suke sallah, kaga inda nan ya zama kamar mahaukaci. Ba ka sallan ne kai? Ƙila fa yana sallafa, amma an ce yayi bayanin yadda yake ya haukace. Ba ka sallar? Ɗan tatsina ne fa, amma kaji yanzu wai ya zo ya ce wai ya yadda wai da Ƙur'ani. A'a, kana ji? Kaga kana yi, in kana yi, yi mana bayanin yadda kake sallah a matsayinka na yaron ɗan gungu. Tsaya in sa ka kai bayanin yaya kake sallar, yi mana bayani, al'umma suna ji.
Ka fara mun bayani, ka yadda da
Ina ganin, kana ji, ina ganin ko a nan ma gaskiya, ko a nan duniyar 'yan tatsina, wallahi sun matallahi kun ji kunya. Yanzu ga wani ɗan tatsinan naku ya zo, an ce fa an ba shi dama ya yi bayanin yadda yake sallah, ya haukace. Gashi nan Abubakar, kuna bin ɗan gungu amma ba kwa iya kare musuluncinku. Daman mun ce ku ba musulmai ba ne, ba kwa sallah, aka ce a'a. Kaga da Allah, kaga duk mun ji musulunci na Allah ne, ƙaƙa kake sallah? Yi mana bayani cikin Alƙur'ani kawai, muna jin ka, yi bayani.
Ce sai ka yarda da addini musannan zai zama
Ba matsala da Allah, ai zaka so wani shi ma yayi ko ga yawa mutane ƙaƙa kake sallah.
Mutane, to kai ka faɗa mutane.
Ka gaya mana ƙaƙa kake sallah fa kawai, shine fa abin fa. Kaga kila baka sallan ne. Daman mun gaya muku fa ƴan Kala Kato wallahi tantiran jahilai ne. Kaji fa an ce yayi bayanin yanda yake sallah, kawai ya zama mahaukaci. Ina ma ni ai kace in yi ma bayanin yanda nake sallah, wallahi da ka ji bayani, wallahi da ka ji bayani, da ka ji hadisan manzon Allah da ayoyin Alkur'ani. Amma kai an baka dama an ce ka yi bayanin yanda kake sallah, da ya ɓoye ma aƙidarsa fa. Ɗan tatsina ne, yaron ɗan gungu ne, amma kaga ya zo a wata fuska, ya zo a fuskar shi ma ahli sunna ne. Eh, ban ji ba, ban ji ba. A'a, to shikenan, kai ɗan Ƙur'ani ne zalla ko?
A ƙwarai kuwa.
Yau wato shikenan, yi mana bayanin yanda kake sallah a ƙur'anance, shikenan, yi mana bayani, muna ji.
Bayani kai.
Muna ji. Ai yanzu kana ji, idan kana so in maka wani bayani sai ka bari ni ne na fara neman kai bayani, in ka gama bayaninka sai ka ce to ni ma yi bayani. Amma ka taɓa ji mutum ya zo ya riga ka neman ka yi bayani Sannan kuma ka ƙi bayanin, bayanin ne kenan ba za ka iya yi ba ko? Amma dai wala kun yi asara. A ba ku dama a ce ku yi bayanin yadda kuke sallah amma ku kasa, kawai sai ka tafi rara gefe. Ai in kana da wani bayani da zan ma, kana ji, ba matsala, ajiye shi, fare mun bayanin nawa. Yi min bayanin yanda kake sallah, muna jin ka a cikin Qur'ani kawai. A cikin Qur'ani kawai.
Iyayensa ‘yan wuta.
An ce ma ka yi bayani a cikin Qur'ani yanda ake sallah. To ina ganin gaskiya, kana ji? Ina ganin gaskiya ba za ka iya ba, ka turo ɗan gungu da Allah, ka turo ɗan gungu. Ina ganin ba za ka iya ba. Eh, au ka turo ɗan gungu. A'a, kana ji, ba matsala dai, ba za ka iya ba. Ka ji tsoron Allah, ba za ka iya ba. Jahili ne kai, ka turo ɗan gungu. Jahili ne kai, ka turo ɗan gungu. Yanzu wai wannan fa, kana ji fa, wai musulmi ne wannan, amma ba zai iya bayanin yadda yake sallah ba. Kana musulmi kuma. Daman na ce ba sallah fa kuke ba, wani addini kuke daban. Eh, ba kwa sallah. In kuma kuna sallah, an baka dama yi bayanin yadda kuke yi. Ka ina ma ni ne na samu damar da aka baku. Wallahi ina ma ni ne na samu wannan damar gara basa. In ma bayanin yadda nake sallah, Alkur'ani da hadisi, da ka ji dalilai. Amma ga yaron ɗan gungu ya zama mahaukaci, ya kasa bayanin yadda yake sallah. Ya ruɗe yana ta ihu. Duk ihun da kake ji fa ana yi, wannan yaron ɗan gungu ne yake wannan ihun. Duk ihun da kaji ana yi, to yaron ɗan gungu ne. Wai an nemi yayi bayanin yadda yake sallah. To Allah ya kyauta. Wallahi shi yasa na ce ma babu daƙiƙi jahili da bai san abin da yake ba irin yaron ɗan gungu. Kaji fa, wai bai iya bayanin yadda ake sallah ba, kuma fa yana sallar fa. A'a, da Allah tsaya, baka sallan ne? A'a, ba wannan ba, da Allah.
Wannan tambayar.
A'a, kana ji, babu wani kana sallah, kana yin sallar, an gaya ma kana sallar.
Ka yarda da duk abin da yake tare da musulmi?
Kana, a'a, kana ji, duk ba kakka jefa ko ina, mun baka dama ka yi bayanin yadda kake sallah kawai. Zaka iya bayanin ko ɗan gungu ne zai zo yayi? Eh, ban ji ba. Ban ji ba. A'a, ban yi abin da ya kace ba.
Sannan ni ma baka ba amsa akan.
A'a, kaga da Allah, kaga da Allah, kana ji, ina ganin da Allah ina jin damun baka, wala tantirin jahili ne. To ɗan gungu, ga irin rainan jahilan da kake yi. Ɗan gungu ya kasa bayanin yanda yake sallah. An ce ka yi bayanin yanda kake sallah cikin Ƙur'ani, an baka wannan damar. Ina ma ni ne ai na samu wannan dama. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, ya wajen?
Wallahi alhamdulillah, ma da alkarami, ya ayyuka?
To wallahi alhamdulillah, barka dai.
To da Allah ni da fito ne na yi maka fatan alkhairi, Allah subhanahu wataala ya ba da lada akan ƙoƙarin da ake yi.
To amin amin, Allah ya saka ma da alkhairi kai ma.
Amin amin. Allah ni masoyinka ne daga nan Dorayi, sunana Musa Yahaya Adam.
To Malam Musa, barka da zuwa. Ai har ma ina munna ga wanda zai mana bayanin yadda ake sallah cikin Qur'ani.
A tun wannan yan Musa ne mai bayanin ya ce manzo Allah ya yi mana.
Okay, ashe ba irin wancan ba ne. To Allah ya sa mu
Ya ba irin ai babu jidadawa irin wanda suke cewa su ba za su ɗauki bayanin annabi ba, amma kuma su ɗauki bayanin wani can daban.
To gaskiya dai ni ma in ba dodewar ƙwaƙwalwa ba. To Allah ya sa mu dace, Allah ya shiryar da bayi.
Amin amin. To malam, akwai wani karatu nasu da na ji na wani shugaban su ana ka Katsina ne jiya.
Eh, amma Ai akarmakallahu, saboda kada mu wannan gawa wani yana kira. 'Yan Ƙur'ani zalla muke nema kawai. Assalamu alaikum. Na'am. Sabo, barka da zuwa, ya wajen? Alhamdulillah. Kai ma yaron ɗan gungu ne? Eh? Allah ya kiyaye. To wannan shi ma ba kai. Wai me yasa wai jama'a suke wai Allah ya kiyaye? Kaji an tambaye shi wai shi ma yaron ɗan gungu ne, wai Allah ya kiyaye. To kun ji fa aqidar taku ba kyamarta ake yi. Eh, addinin naku kyamarsa ake yi, yaran ɗan gungu. Bayani fa aka ce kawai ku zo ku yi yanda kuke sallah. A bayani kawai aka ce fa ku zo ku yi. Wallahi in ni na samu wannan damar da kaga su kuwa. Nema bayanin yanda nake sallah, Qur'ani da hadisi, da ka ji hujjoji. Amma kaga har yanzu daga wanda in ya hawo sai ya zama mahaukaci, sai kuma wanda in ya hawo sai ya ringa ɓoye fuskarsa, ya ringa nisantan ma aƙidar ta ƴan ƙalaƙata, yana nuna kamar shi yana tare da mu, kamar yadda kolan farko yayi mana. Amma da na haska shi ai ya san na gan shi. Wallahi dai abin naku akwai ban takaici. Kai, to ga wani nan yana kira. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Sunana Muhammad
Mama Kabir, kai ma Eh, mun ji ka, kai ma yaron ɗan gungu ne?
Kabir.
Eh?
A yi ka ba ni.
Ban ji ba.
Ni ba yaron sa ba a daidai.
Eh, to tunda kai ba yaron ɗan gungu, tunda kai ba yaron ɗan gungu ba ne, yaran ƴan gungu muke nema su yi mana bayanin yadda suke sallah. Haka za mu ringa ɗaukowa ɗaya ɗaya ko ɗaya bayan ɗaya, kowa sai ya gane tantiran arna ne ku. Eh, haka za mu ringa ɗaukowa ɗaya bayan ɗaya, kowa sai ya gane tantiran arna ne ku. Haka za mu ringa ɗaukowa ɗaya bayan ɗaya. Yanzu dai gashi dai kun kasa bayanin yadda kuke sallah. Sallan nan fa ginshiki ce, rukuni ce ta musulunci, amma 'yan Tatsine sun kasa bayanin yadda suke yin ta. Ka ina ma ni ne na samu wannan garaɓasar a buɗe layi a ce in yi bayanin yadda nake sallah, da ka ji hadisai da ayoyi, da ka ji zancen Allah da zancen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ai shi Alƙur'ani da kake kallon sa dalili ne ijimali. Shi Alƙur'ani da kake kallon sa formula yake bayarwa, formula yake bayarwa. Eh, manzon Allah ke tafsilin sa. In Allah ya faɗi a dunkule, sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala isa Annabi Muhammad ya fasa mana bayanin. Eh, to wannan shine musulunci. Amma wai kai ka ce Annabi Muhammad sallama ka ce baya magana cikin addini, amma ɗan gungu yana magana cikin addini, a kare na mutane hankali. Wallahi kare na mana hankali. Wato ɗan gungu yana bayani, to shi waye gada gurin bayaninsa? Ɗan gungu, ɗan gungu waye gada gurin bayanin da yake? Eh, ba wanda ya gada, ba annabi ya gada ba kenan gurin bayaninsa. Ko dai shine annabin naku, shi yake muku bayanin shari'ar Allah ɗin, wa ya gada? Ai idan manzo Allah bai yi bayani ba, shi ma bai sai yayi bayani ba. Ai shi awa kenan yanzu aikin da manzon Allah bai yi ba ne yanzu dan gungu shi yake ko. Shi yasa wallahi na ce ma ko in banda Ɗubgagge jahili, wallahi ba mai wannan fahimtar na ɗan gungu in banda jahili ƙinni soko wawa wanda bai sa abin da yake, wala ba wanda zai yi wannan abu. Wato shi ɗan gungu shine annabin ku, ko shine annabin ku, shi yake muku bayani, amma manzon Allah ba annabin ku ba ne, bai yi bayani ba. Ko Allah ya kyauta. Ina ganin fa zan tashi fa. Zan tashi, zan sake baku lokaci. Har dai yanzu muna kan sallah, gaba gaba za mu yi ta tafiya. Za mu yi ta tafiya gaba gaba ne sai an gama da sallah. Ba kwa sallah, to ya za a yi mu yi zancen musulunci da ku ba kwa sallah? Eh? Da Allah ku turo ɗan gungu, ga nan ba waya nan. Ɗan gungu, ko kai ko wakilinka, ga nan ba waya nan. 07068689888, ta WhatsApp kawai ake kira. Dama muka bayar yau, ku zo ku yi bayanin yanda kuke sallah. Ƙur'ani kawai. Yanda kuke sallah. Wallahi in ni ne daga wannan, kai kana ta kira, kai ba za ka iya bayanin yanda kai kake sallah ba. Abubakar, ka turo ɗan gungu. Abubakar, kai ba za ka iya bayanin yanda kai kake sallah ba, Abubakar. In kuma za ka iya bayanin nan, kana ji, i da Allah mun baka dama, Abubakar, i bayani.
Ka mun tambaya, ban baka amsa ba.
A'a, to ai kana ji? Ka ji wai kai mun tambaya ban baka amsa ba. To ai in baka ban amsa tambaya ta ba, ai ba za ka matsa ko ina ba. A kai yanzu kana musulmi ma a ce kaka kake sallah, wai ka ringa cewa wai kai ka yadda baka ba da amsa ba. Kana musulmi? Ka ji ko kana musulmi? A tambaye ka kaka kake sallah, ka ce wai ka yadda baka ba da amsa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A'a, kana ji? Wallahi in ka gaya min yanda kake sallah, kana ji? In ka gaya min yanda kake sallah cikin Alƙur'ani, wallahi zan baka amsar ka kowace. Ai ni na fare ma tambaya, aikin hankali fa ake yi. Eh? Wai kun ji wai sai na fara bashi amsa. Wato tambayar ce baka da amsar ta, to ka ce baka da amsa mana. Kana ji? Ba matsala. Kada ka wahal da mu, ce ne baka da amsa da kanka. Ce ne baka da amsa da kanka, da Allah kakka wahal da mu, yaron ɗan gungu. Tsaya mu ɗauko ka, yaron ɗan gungu, kakka wahal da mu, kawai ka ce baka da amsa sai mu je gaba. Yaron ɗan gungu, ɗauki da Allah. Yaron ɗan gungu, ka ɗauka kawai ka ce kai bakka da amsar yadda kake sallah kai. Ko ka ce ba ka yi kawai sai mu je gaba. Ya fa ki ɗauka fa. Ga yaron ɗan gungu fa ya fa ki ɗauka fa jama'a. Yaron ɗan gungu ya ki ɗauka jama'a. A malami ne fa, Abubakar Malami. Kuma ina jin fa kamar tafsiri ma yake da shi da wani yake ja masa baki fa. Ka gaskiya ɗan gungu ka tara jahilai. Wallahi ga yaron ɗan gungu ya ki ɗauka jama'a. Yaron ɗan gungu jama'a ya ki ɗauka fa. To kun ji ko? No answer. No answer daga yaron ɗan gungu, no answer. Shi kenan, ba matsala. Inda ka gaya mana gaskiya ka ce mu fa a aƙidan mu wacce ɗan gungu ya ɗora mu ba ma sallah, sai in je gaba. Da haka aikace mana ga wani nan. Assalamu alaikum. Na'am.
Amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya gida, ya wajen?
Alhamdulillah.
To, da wa muke magana?
Sunana Salihu Abdullahi.
To Salu Abdullahi, kai ma yaron ɗan gungu ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka, kai ma ɗalibin ɗan gungu ne?
Wa iyazu billah.
Ah.
Ni ba ɗalibin ɗan gungu bane. Karamakallahu, duk da ni an ce ɗalibin ɗan gungu ake kira, amma na kira ne da in bayyana farin ciki na ga aikin da kake yi.
To Allah ya saka ma da alkhairi, Malam Salu Abdullahi.
Eh, ni ahlus sunna ne.
Masha Allah, masha
Nake fata in zama cikakken ahlus sunna, rayuwa a bin sunnar annabi, ya mutu a bin sunnar annabi.
Allah isa, Allah imana haka.
Eh, amma abin da kuke yi na zakulo mutanenmu daga fata, inda ni ɗalibin tsangaya ne.
Masha Allah.
Su ɗan gungu suna batar mana da al'umma ƙwarai da gaske, fiye da yadda al'umma suke zato. To shi yasa na bugo, wala Allah dan furuci na Allah ya sa ya ƙara ƙarfin gwiwa a gare ku.
Amin, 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 amin.
Eh, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karɓi.
Amin, jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Mun gode, malam.
Eh, na gode, Allah ya muku jagora, madalla, madalla.
Amin, mun gode, mun gode. To shi ba yaron ɗan gungu bane. Har yanzu fa an rasa wanda zai mana bayanin yadda yake sallah a addinin ɗan gungu. Har yanzu kai. Har yanzu an rasa fa. Ina ma ni ne na samu wannan garaɓasa, da ka ji sukuwa cikin dalilai. Ƙur'ani da hadisi, da ka ji sukuwa. To ina jin fa zan fata shi fa tunda an rasa fa. Na sake baku bonus. Eh, na ƙara baku bonus.